Nake tura Malam Usman wani bidiyo, wani babban mutum daga cikin manyan ƙasar nan ya turo, an bugo Bible yanzu a arewacin ƙasar nan ya kai kwafi ina ganin 20,000 ne ko miliyan 20, wajen kwafi miliyan 20 na Bible da Hausa. Abun baƙin ciki yanzu an kai ga yanzu sai ka ga mace da hijabi, ita kanta mai gabatarwan fagata da cikakken hijabi amma Kirista ce.
Wani abin da na gane Yesu ya fara yi a ƙasa Hausa, Sheɗan lokacin shi ya riga ya ƙare. Wannan makamai da aka ƙwace a hannun shi gaskiya ne, saboda menene? Yesu ya fara fito abin da yake a ƙasa wanda ya daɗe yana nishi yana kuka ba yadda zai. Yesu ya fara ɓallo su, yana taso da mutane cike da ruhu, cike da ikon Allah ta wurin wa'azi, ta wurin warkaswa, domin kawo 'yanci a ƙasar Hausawa.
Suna kawo mana hari da cewa a nan arewa ba Kirista, cewa duk musulmi ne. To amma idan mutum ba ya zo ya gani ba, ba zai iya cewa da Kirista ba. Amma idan sun fita can su suna cewa ba Kirista. Amma idan ka zo idan ka ya nuna maka, tabbas za ka san cewa akwai Kirista.
Ubangiji ya kunno wutar falkaswa a cikin ƙasar Hausa. Ni ina da wannan tabbacin domin ni ina ɗaya daga cikin shaida.
There's a dear need for the distribution of free Hausa Bibles to Hausa-speaking Christians living in villages of northern Nigeria. Most of them have accepted Jesus Christ into their lives and they're hungry for the word. Our goal is to distribute 20 million free Hausa Bibles to Hausa-speaking Christians in northern Nigeria, parts of Chad and Niger Republic. Each Bible costs 1,000 naira. You can send your support to the account number on your screen. Be a partner today.
Kirista, muna nan muna zaune, ku ba za ku iya tashi ku je ku yi da'awar ba. Wasu wayanda suka tashi za su je su shiga su haƙura da duk abubuwansu na jin daɗi na rayuwa su je su yi da'awar nan. Ba za ku iya ba da kuɗinku ba, ba za ku iya taimaka musu da shawara ba, ba za ku iya musu addu'a ba. A'a, kai kana ma da'awar wani mutum ɗan uwanka musulmi ƙulla maka sharri yake. Shine halin da muke ciki. To ta yaya Allah zai ɗauki amanar addini ya ba mutane, mutane kowa ya dawo ya naɗa hannun shi, ba su shirya su taimaki addinin ba, su ba addini gudunmawa? Allah ba zai dinga ɓullowa da mutane fitina nan da can nan da can ba, ba zai taɓa yiwa ba. To shine yake turo min ya ce malam ku duba wannan abu, wannan abun ya ce idan mutanen arewa musulmi suka ja bakin su suka yi shiru ba su ɗaukar ma wannan abun mataki ba, ya ce to wallahi muna zaune har kan gado yaƙi sai ya ci mu. Tunda in aka ce ana yaɗa abu da ya, in an ce ana yaɗa kiristanci ne da turanci, to da wuya ya yaɗa a arewacin saboda ba kowa ya damu ba. Amma aka ce ana yaɗa shi da wa? Da Hausa. Sannan aka je aka samu mutanen da suna buƙatan karantarwa a addini ba a yi ba. Wannan sakacin ya ja kana iya ganin Bafulatani yanzu a Najeriya, wa walidin wa ma walada, asalinsa iyayensa musulmi ne, amma yanzu wannan nauyin da Allah ya ɗora mana na mu tashi mu da'awa, mu kira waɗanda ba su gane addini ba su gane, wanda ba su shiga ba mu kira su shiga addinin musulunci, da kowa ya dawo ya zaman shi, sai ka ga Bafulatani gaba da baya amma Kirista ne. Wannan abin yana faruwa yanzu. Eh? Kaji? Bafulatani za ka gani Bafulatani Kirista. Amma muna nan. Eh? A ja hankalin masu kuɗi da ɗaliban karatu, don galibi za ka samu cikin birane irin Kaduna karatu ya ma yawa cikin gari har rigima ake da malam wane da malam wane ana ta gardama. Matsalar da ya kamata malam wane wa malam wane uzuri su haɗu, wannan matsalar su tunkare ta.
Inda addini bai kai ba su kai, inda ya kai suna buƙatar a karantar da su a karantar, ba za su yi ba. Sai a zo a taru a yi tawa, a yi ta gardar da ni akan abin da bai kamata a yi gaddama. Kana da karatu, wani yana ma nakadin Larabci, ga can ana kiristantar da mutane a ƙauyen ku da yaran ku, amma kai wani shi abin da ya iya yanzu kana karatu yana ma nakadin Larabci, ya ce wannan jumlar ba daidai aka ja bane, mubtada ne ya ji ya sa mata alifin da lamu, maf'ulun bihi ne ya maka mai don ma oho. Kowa ma yana yin kuskuren ai, ko kuwa? Allah ya sa mu dace.